الحمد لله نستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, bayan Allah, uhayyikum bi tahiyyatil islamiyyati almubarakati al'atira wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami, masallacin Juma'a da ke sabuwar anguwan Dumi S Loda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa, sharhu wato ainihin usuli sunna, wallafan babban malami a Shekul Allama Imam Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, rahimahullah. Cikin wancan sati mun karanta darasi ne da ke magana akan la nashhadu li ahadin min ahli al-qibla bi jannatin wala nar. Aqida mun ahli sunna wal jama'a, ba ma yanke hukunci mu cewa na dan uta ne kowa na dan aljanna ne. Wannan shine abin da ya tabbata a aqidar mu, abin da ya tabbata kenan ya zo a sunna. To kamar yadda ba ma shaida wannan, to haka kuma cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala, wato ainihin idan mutum ya tuba, mukan sa tsammanin Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansa da ikon Allah. Insha Allah ta'ala wannan shine babin da za mu karanta. Yau babin da za mu karanta a shafi a bugu irin wannan nawa zai kasance shafi na 73 kenan. Malam ya ce, ƙabulu taubatit ta'ib, karɓan tuban wanda ya tuba. Wanda ya tuba, shin ana sa tsammanin za a karɓi tubansa? Wannan shi ne babin da za mu karanta yau insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma ɗaura mu akan daidai. Wannan kenan. Ƙala malam ya ce, wa mallaki Allah bi zambin. Da Allah mai wayan nan ya sa ta a silent idan wani aiki yake yi, in ba ka ba zai dinga disturbing ɗinmu. Qabulu taubati ta'ib, karɓan tuban wanda yake wato ainihin mai tuba. Idan mutum ya tuba, shin Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa? Ƙala malam ya ce, wa mallaki Allah bi zambin, duk wanda ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki da wani zunubi, ya haɗu da Allah ya aikata wani zunubi, sa'annan wato ainihin Wannan zunubin ya tuba a kai, to tajibu, idan ya kasance kai mutum wa mallaki Allah bi zambin, duk wanda ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki ya aikata wani zunubi, tajibu lahu bihi annar, hukuncinsa shine Allah Maɗaukakin sarki kan wajabta masa shiga wuta. Mutum ya aikata wani zunubi, ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, ya yi zina ko ya sha giya, ba a masa haddi ba, wannan zunubin tana wajabta masa shiga wuta inda bai tuba ba. Amma idan ya kasance ta'iban ne ghaira musirrin alai, sai zama da ya tuba, da ya tuba kuma bai doge ya ci gaba da wannan zunubin ba, to fa inna Allah ya tubu alaihi, Allah zai yafe masa. Matsalar shine karka je ka haɗu da Allah kana aikata wani zunubi kuma ka doge akan wannan zunubin. Karka kuskura kai wannan kuskuren. Kada ka kuskura ka je ka haɗu da Allah wato ainihin kana aikata wani zunubi baka tuba ba. Amma idan mutum ya tuba, fa inna Allah ya tubu alai, Allah zai karɓi tubansa. Wa yaqbalu taubata an ibadihi, Allah yana karɓan tuba daga wajen bayinsa. Wa ya'fu 'anis sayyi'at, Allah yana yafe zunubai da laifuffuka, Allah na yafewa. Kaji kenan, ina fata an gane wannan kenan. To Sheikh Ahmad bin Hanbal, wannan ita ce ka'idan da ya kawo, cewa duk wanda ya mutu yana zunubi, to abin da Allah ya faɗa shine zai azabtar da shi. To amma ka gane ka'idan, ba ka da ikon dai ya mutu yana zunubi, ya mutu an kashe shi, ya je sata, ya ɗauki kayan wani ya fito ya buge shi, sanadin haka sai ya mutu, ba za ka ce masa ɗan wuta ba ne kai tsaye. Amma Allah ya faɗi duk wanda ya mutu akan hanyar banza fa zai azabtar da shi. Ka zo bayani ya ce to wanda ya mutu a hanya irin wannan aikin, wanda ya mutu akan irin wannan aikin, Allah zai azabtar da shi. Kaga daban yake da ka ce wani dan wuta ne. Ina ba ta an gane, wannan daban yake. To aikin san wannan aikin zai iya kai shi wuta. An gane wannan? Kazalika idan mutum ya tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa. To amma ka sani ba yi wa Allah dole. Ba da ka ce ai ya tuba shikenan yana aljanna ba. A'a, baka isa ba, dan ba kai kake ba da aljannan ba. Wannan bayanin mun yi satin da ya gabata. Dan mutum ya mutu a masallaci yayi sujada ya rasu, ba za ka zo ka ce shikenan alhamdulillah shi dan aljanna ne, yana aljanna ba. A'a, baka isa ba. Sai dai ka ce a'a, muna kyautata masa zaton yayi shahada, Allah ya sa yana aljanna. An gane? Wannan kenan. Ko malami ne, ko jahili ne, ko an ramma ne. An ramma ne yana tilawa a masallaci da Qur'ani a hannunsa, kawai sai ya faɗi. Ya kifu akan Qur'anin sai ya rasu. Ba za ka ce dan aljanna ba ne kai tsaye. Dan ba ka kake ba da aljannan ba, ba kuma naka ba ne. An gane? Sai ka ce muna kyautata masa zato Allah ya sa yana aljanna. An gane wannan? To haka tuba. Idan mutum ya tuba bayan ya rasu baka cewa yana aljanna, ai wahayi ya yanke. Allah shi kadai ne yake yanke hukunci akan wannan. Kuma ya yanke hukunci, la mu'aqqiba li hukmihi, babu wanda isa ya dawo da hukuncinsa. An ji wannan? Allah ya samu dace. Sai Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali rahimahullah yake cewa, ya ce ash-sharh, ya ce sharhi akan wannan magana na Imam Ahmad bin Hanbal shine wa mallaki Allah bi zambin, duk wanda ya hadu da Allah ya aikata wani zunubi, tajibu lahu bihi annar, wuta ta wajabta a gare shi, ta'iban ghayra musirrin alai, amma idan ya tuba bai ci gaba da gudanar da wannan zunubi ba, fa inna Allah yatubu alaihi, Allah zai yafe masa. Yace Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka ƙetare iyaka akan kawunanku, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammanin rahama daga wajen Allah, fa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Domin Allah madaukakin sarki yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Saboda haka wallahu yuhibbu taubata, Allah madaukakin sarki yana son tuba, wa yuhibbu tawwabina, yana son masu tuba. Allah madaukakin sarki yadda yake son idan ka yi laifi ka tuba, yadda yake son tuba da yayi ta matsayin tuba, to haka yake son masu tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin, yana son mutane masu tsarkaka, idan sun yi laifi suka gane laifi ne su tuba, su tsarkaka daga wancan laifi su dawo kan tafarki na ƙwarai. Wala ce wa nahanu, ya ce mu narju lita'ibi, muna fata ma wanda ya tuba, wala naqta'u lahu bi jannatin wala nar. Sai dai ya kamata ka sani a aqidar mu ba ma yanke hukunci mu ce mutum dan aljanna ne wala nar ko dan wuta, sai dai narju lahu insha Allah, muna masa fatan kasancewa a matsayin sa na me, na dan aljanna. In ya mutu kan mummunan aiki muna fatan Allah ya fi masa. An gane wannan? To babu masu raba aljanna sai suwa? Sai ƴan ɗariƙu. Sai dai aljannan da suke raba ba aljannan Allah ba ne, aljannan su Tijjani ne da Inyasi. Saboda haka kaga kenan yayin da ya zamo ba aljannan Allah ba ne, to an baka rehu. Eh, ka sake reshe ka kama iska, ba ma ganye ka kama ba, kai iska. Iska ka kama. Iska ka kama. Ba wanda yake da ikon ya ba da aljanna ma wani, ba wanda yake da ikon ya yanke hukuncin wani yana mene, yana wuta. Amma duka wannan hukuncin Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a juz'i na farko. Ya ce hakika wai annabi sun tattauna da annabi a ƙaryarsa, ya ce annabi ya masa lamani cewa duk wanda ya saba masa, wa man adani, ya ce duk wanda ya adawa da shi, wai fala ya mutu illa kafira, wai ba zai mutu ba sai dai na kafiri. Kaji makaryaci. Wai idan kawai kana jin haushin Shehu Tijjani, wai za ka mutu a kafiri ne. A wata ayar akwai sunan Shehu Tijjani Alkur'ani ne? Eh, kai ko cikin Annasikh wal Mansukh da aka shafe ayoyin na akwai sunan Shehu Tijjani? Babu. Hadisai ko hadisai dha'ifai mawdu'ai ma babu sunansa a ciki. Da zaka ce idan an bi ka ko wanda ya zo yana jin haushin ka wuta zai je. Kai asuwa, kaiwa ɗaya akan kai kana cikin rukunin musulunci? Ko a cikin arkanul islam akwai sunan Shehu Tijjani? A cikin arkanul iman akwai sunansa? To kaga barna da bata kenan. Allah ya kiyaye. Sadaka ba wanda yake da ikon ya ce kana aljanna ko kana wuta sewa sai Allah madaukakin sarki. Shi kuma zai fada ne ta hanyar wa? Ta hanyar manzon Allah, kuma wahayi ya yanke yanzu. Sadaka duk abin da aka gaya maka na cewa kai dan aljanna ne dan kana dan Tijjaniya, ƙarya aka maka. Ƙarya ce ziryan. Yawa, ƙarya ce kawai. Ba abin da zai kai ka ina, ba abin da zai kai ka aljanna sai kai aiki na ƙwarewa. Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Wannan shine. Allah ya samu dace. Sai malai ya ci gaba da cewa yaqbalu tawbata an ibadihi, Allah yana karɓan tuba daga wajen bayinsa idan sun tuba. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Akan kadiyan wane? Abubakar radiyallahu anhu. Allah madaukakin sarki ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Yace wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa ku yi yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba ku san Allah ya gafarta muku? Lalle muna son Allah ya gafarta mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hadisi ingantacce, ya ce manzon ya ce Allah madaukakin sarki yana faɗa, lillahi ashaddu farahan bi taubati ahadikum. Allah yana farin ciki da ɗayanku, da tuban ɗayanku, min dallatihi idza wajadaha, fiye da irin wato ainihin farin cikin da mai kaya yake yi idan kayansa ya bayyana ya samu. Ko mai dabba yana tsaye ya ɗan kafe mashin ɗinsa ya shiga gida ya ɗauko abu kawai fito zai samu mene, ‘yan wafce sun mene, sun yi awon gaba da ita. Hankalinsa ya tashi, Ka san lokacin duk wani lissafi sai ya kunce maka. Kawai yana tsaye sai gashi kawai sai aka kamo barawon, sai aka zo da shi, aka ce, "Malam, ga mashin ɗinka na, riƙe mashin ɗinka." An kama shi akan kwana. To farin cikin da ka yi da dawowan wannan mashin naka ko motan nan taka, to Allah Maɗaukakin sarki yana farin ciki da idan ka yi me ka tuba fiye da wannan farin cikin. An gane wannan? To haka Allah Maɗaukakin sarki yake. Saboda haka Allah yana son idan muka yi laifi mu tuba. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, "Inni la astaghfirullah fi kulli yawmin aksara min 70 marra." Manzo Allah ce, "Ni kaina ina neman gafaran Allah sama da so 70 a kowane rana." Idan annabi yana neman gafaran Allah sama da so 70, malam, kaifa, nifa, sufa, shifa, Mu yayi kenan? Annabi zai nemi gafaran Allah so 70, to kai da kake cike da zunubi fa? Ta yayyuwa ma gidanka akwai kare, ba karen gadi ba yadda annabi ya faɗa, ba karen kiwo ba yadda annabi ya faɗa, ba karen farauta ba yadda annabi ya faɗa. Ka zo ka ajiye kare a gida, ko ka san a kowane rana Allah na cire maka lada misalin dutsen Uhudu na aikinka? Yanzu daga safen nan zuwa sallan isha'i, kana ganin zaka yi aiki ladan da girman sai kai girman masallacin nan? Eh, to za a cire maka lada misalin kiradi ɗaya idan ka ajiye kare a gidanka haka kawai na ado, kana ciyar da kare haka kawai babu gaira babu dalili. To idan baka yi aikin ladan da ya kai wannan ba, ya kake gani? Bashi za a biyo ka ko? Yawa, ran da kai a kwashi in baka tuba ba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarni yawan neman gafara a wajen Allah. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wa an astaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku. Saboda kan ka zauna ka dinga astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ba yadda fa mutanen mu a kauye suke ba, astaghfirullahi ba, a'a, astaghfirullah, astaghfirullah, wannan ba istighfari ba ne. Astaghfirullahi babu shi. Yadda abun yake, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ina neman gafaran Allah, ina tuba gare shi. Shine yadda mai ba astaghfirullahi ba. Ko kuma ka zo kaka zauna an ce kai istighfari, sai mutum ya zo ya zauna ya kama istighfari, istighfari, istighfari. Aga akwai jahilci a cikin wannan. An ce ka karanta ayatul kursiyu, ayatul kursiyu. Na taba gano wani abun mamaki a irin tsofaffin bariki wanda aka rayu ba addini ɗin nan. Aka ce karanta ayatul kursiyu. Ayatul kursiyu fa bai san ma'anar ayatul kursiyu cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba ne, la ta'khudhu sinatun wala nawm ba. Sai an ce in an ce ashe a karanto ayatul kursiyu, shi ko abin da yake faɗa ayatul kursiyu yake cewa, saboda jahilci. Eh, ayatul kursiyu, ayatul kursiyu. Haka akwai jahilci a cikin wannan. Yawa. So wayannan abubuwan dole ne mutum a matsayin shi na musulmi ya san su. Yayin da aka ce yayin da mutum ya yi hattishawa a kusa da kai, hakki ne na musulmi dan uwanka. Idza atasa fahamidallah fashammithu. Idan mutum ya yi hattishawa ya ce mene? Yace alhamdulillah, to ka gaishe shi. Yace yayi hattishawa ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamakallah. Shi kuma sai ce yahdikumullahu wa yuslih balakum. Kawai idan kai jahili ne baka sani ba, to me zaka ga masa? Ya ce alhamdulillah, ko kuma ya ce eh, ya ce alhamdulillah, ya hattishawa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamakallah. Yawa.
Kaga baka san komai ba, sai ka ɗauko irin na me na yan comedy, jama'atu sai Jama'atu Nasrul Islam ko Jama'atu Izalatul Biɗa. Kaga jahilci kenan. Saboda haka abin da ya kamata shine akwai abubuwa na umurul adiyan bid darura, na su addu'o'i da hukunce-hukunce da ya kamata kowane mutum musulmi ya kamata ya san wannan a matsayinka na musulmi. Kar ka mutu ka je ka haɗu da Allah baka san yaya za a yi ka bauta wa Allah ba, neman gafara wajen Allah ma baka iya ba. Ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, ko ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, da manzo Allah ya faɗa, kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila arrahman. Kalmomi guda biyu masu sauƙi akan harshe, masu nauyi akan mizani. Allah yana son su, kalmomin suna son Allah. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Ya zama irin wannan ma baka sani ba. Ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim ma baka iya ba. Ka yi so 100. Manzo Allah ya ce idan kai so 100 ba wanda zai zo da irin ladan da ka zo da shi ran tashin alkiyama sai wanda ya fi naka. Kai salatin annabi. Salatin annabi, Allah na maka salati a lokacin. Inda da ka zauna ka yi salatin annabi, ka yi so 10. In ka san wani wawa na zata wai ka zauna ka yi salatin annabi ma wai aikin yan ɗariƙa ne. A'a, salatin annabi sunna ne. Ka yi sallan nafila, ya halatta ka yi salatin annabi. Kana da wata buƙata, ka yi salatin annabi. Ina ba ta an gane. Kar ka zata salatin, ka san salatin annabi daban, salatul fati fa daban. Shi ba salatul fati ba salatin annabi ba ne. Lokacin da kake salatul fati ba salatin annabi kake yi ba, ya kamata ka san wannan. Yawa. Shi yasa muke kiranta da shu'umar salati, shegiyar salati, saboda ta zo ta raba mutane da salatin annabi. Saboda salatul fati ba salatin annabi ba ne. Amma menene salatin annabi? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. To lokacin da wannan ayan ta sauka, wani sahabi sai ya ce, ya rasulullah, arafna kaifa nusallimu alayka, fa kaifa nusalli alayka? Ya rasulullah, mun san yadda damu maka sallama, mun zo za mu ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Abal Qasim. Muna faɗan wannan. Amma to ya za mu maka salati? Saboda sahabban annabi ba sa wuce wani abu ko su ƙetare iyaka sai abin da annabi ya gaya musu. Ta lokacin sai annabi ya ce ƙulu, ku ce, amma fa ba take ba, sai da yi shiru. Dan a lokacin shi ma bai san me za a faɗa ba, Allah bai gaya masa ba. To sai da Allah ya faɗa, sai manzo Allah ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salatin annabi. Duk wanda zai yi salati, salatin annabi da ya fito daga bakin annabi. Ina ba ta an gane. Salatin annabi kenan, amma salatul fati yadda shegiya kawai watsar da ita. An gane wannan? Sannan salatun nariya ko salatun tunajjina ko tunjina, ajiye ta ka ɗauki sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar, manzo Allah ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzo Allah ya koya mana wa'annan dukan su addu'o'i ne masu falala, masu daraja, ka yi su, suna ƙarƙashin koyarwan annabi. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka tuba wajibi ne a gare mu. Shi yasa kaga malami Alari ya ce araftu anna at-taubata wajibatun fama hiya shurutuha. Yace na san tuba wajibi ne, menene sharadinta?
Wajibi ne akan kowane musulmi, ba fa sai kana laifi ka tuba ba. A'a, mallam wato ainihin ba sai kana laifi ka tuba ba. A shi tuba a wajen Allah ko baka laifi, karka ce ni bana laifi ba dan istighfari ba, ni bana laifi ba dan tuba ba. A'a, tuba zuwa ga Allah wajibi ne. Ko baka laifi ka dinga yawan tuba, saboda akwai saga'ir, ƙananan laifuffuka wanda ba za ka sani ba lokacin da ka afka cikin su, tunda kai ba masumi ba ne, ba kowa ba ne kai. Saboda kenan ashe ka tuba zuwa ga Allah wannan abu ne wanda yake wajibi a kanka. Yin salati wa manzon Allah yana sa Allah madaukakin sarki ya maka salati ya yafe maka, sa mala'iku su maka salati sai ka samu yafiya a wajen Allah. An gane wannan? To wannan kenan. Malam ya ce kama warada fil Qur'an, kama yadda ya zo a cikin Alqur'ani mai girma, nususun kathira, akwai nasosi masu yawa, wa hadithun kathira, akwai hadisai masu yawa, tufidu anna Allah yaqbalu tawbatat ta'ibin. Allah yana karɓan tuban masu waɗanda suka tuba, wa yafrahu biha, kuma Allah na farin ciki da wannan. Allah na farin ciki bawa ya tuba, fa firru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah. Amma aikin karɓan tuba aikin wane ne? Allah ne. Waye ake neman tuba a wajensa? Allah ce wa tubu ila Allah, bai ce wa tubu ila rasulillahi ba. An gane? Wa tubu maza? Ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Saboda haka in da ka yi wani abu cewa za ka yi ya Allah mun tuba, karka ce annabi mun tuba bayan annabi ya rasu. Ina fata an gane. Wannan shirka ne. Ba a cewa annabi mun tuba bayan annabi baya raye, wannan shirka ne fitowar rana. Kuma aikin jahilai ne, yan ɗariƙa jahilai wanda ba san addini ba. Yanzu akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu wanda suke ji da su a ƙasan nan, jahilin malamai, malamin jahilai, ɗan garin nan ne. Ya fito yake wani magana na jahilci, magana irin ta wato ainihin kafurai wanda ba su, wanda suke bautan annaba wanda aka turo musu. Ka san me yake fada? Kai, wato jahilin malamai, malamin jahilai bai yi ba. Wacewa yake yi? Yace wai shi idan ka ganshi ya je, in ka ganshi a Madina da kuma duk wanda ka gani a Madina, wai annabi ne ya kira shi. Allah, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Idan ka je Madina aikin haji, annabi ne yake kiranka ka zo aikin haji? Hakkin waye wannan? Hakkin Allah ne. Allah ya ce qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama ana minal mushrikin wa kana minal mushrikin. Sai Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim faman dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Haka Allah ya faɗa. Jahilin malamai, malamin jahilai, three idiot na jihar Bauchi shine yazo yake cewa idan da zaka je aikin haji, da yake jahili ne, daƙiƙi ne, bai san addini ba, addinin ɗariƙa ya sani ba addinin musulunci ba. Kaga yazo yana cewa wai idan ka je aikin haji annabi ne ya kira ka. Wallahi ƙarya kai wa annabi, kuma zaka je gaban Allah ka yi bayani. Wannan maganan shirka ne, wallahi shirka ne wannan wa Allah, tsagwaran shirka malam. Annabi ba hakkinsa ba ne ya kira wani ya zo aikin haji. Annabi ba hakkinsa ba ne bayan ya rasu ya kira wani ya zo Madina. Annabi ba hakkinsa ba ne ya kira wani ya je Ta'if. Annabi ba hakkinsa ba ne ya kira wani ya je aikin haji, ya kira wani ya je umra. Allah ne wannan hakkinsa ne shi shi kadai. Wannan hakkin na Allah ne, hakkin Allah ne. Shi yasa da Allah ya tashi magana wa annabi me ya faɗa? Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tuna min kulli fajjin amiq. Yawa, Allah idan ya tashi magana ce wa may yu'azzim hurumatillah wa may yu'azzim sha'airallah. Aikin haji wa Allah ake yi ba wa manzon Allah ake yi ba. Manzon Allah shine fa ya ce man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmin waladatu ummu. Duk wanda ya je aikin haji bai yi zina ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranan da mahaifiyarsa ta haife shi. Waye wanda zai wanke shi daga wannan zunubin da ya yi duka? Annabi ne zai wanke shi? A'a. Wa zai wanke shi? Allah. Saboda hakkin Allah ne wannan, shi shi kaɗansa. Babu annabi baya shiga cikin wannan. Annabi baya shiga cikin wannan. Ka san idan suna so su ɗana tarko, munafukai, maƙiya manzon Allah, sai su je, saboda sun san akwai jahilai, akwai dabbobi, akwai waɗanda ba su da ilimi, muna da masu kwakwalwan dusa. To sai su je su sai su zo sai su makale a bayan annabi, sai su ciro wata magana sai su tura ta. Da ka fito kai magana ga yadda annabi ya faɗa, sai a nemi mene sharri sai a lankaya maka, sai a ce ai kana menene, kana so ka taɓa janibin annabi. Haka suke yi. Kuma shi wannan jahilin malamai, malamin jahilai, yana cikin waɗanda suke ɗaukan wannan contact ɗin suke yaɗa shi a Najeriya. Yana ciki, yana ciki. Ka ce duk wanda ka gan shi a Madina annabi ne ya kira shi. A ina? A wani hadisin? A wani magana? Kaf duniya babu wanda ya taɓa wannan magana sai kai jahilin malamai, malamin jahilai. Ka faɗi malami guda ɗaya tak na musulunci, Imamu Malik, Imamu Darul Hijira. Ka kawo inda Imamu Malik ya ce idan mutum ya zo Madina annabi ne ya kira shi. Ka kawo wajen, ka kawo wajen, ka kawo wajen. Saboda jahilci. Yanzu kafiran da suke tafiya a da lokacin annabi yana raye, kafirai su zo Madina kafin a ce a tsarkake Madina daga shigan wane, daga shigan kafirai. Yanzu kafiran da suke zuwa Madina su ma annabi ne kira su ko? Jahilin malamai, malamin jahilai. Mutanen banza da suke zuwa Madina su zo su yi masha'ansu, barayi, wasu barayi da ake samu su tafi Madina su je su yi satar su, duka annabi ne kira su? Kai jahilin malamai, malamin jahilai. Magana surfatan, ba aya ba hadisi. So nawa ake samun wasu su kama hanya su shiga da abin da gwamnatin Saudiya ta hana, su je su suna sayarwa har Madina suna zuwa, sai daga baya a kama mutum. So nawa ake kama mutum da laifi, ko ɗan Najeriya ko ɗan Ghana ko ɗan kaza ko ɗan Burkina Faso, mutanen na namu na Afirka, ko ɗan Bangladesh, a kama mutum yayi laifi a Madina, a kama shi da yanke masa hukunci. Shi da ya je barnan shi ma annabi ne kira shi ko? Jahilin malamai, malamin jahilai. Duk wani mabarnaci yanzu an gan shi a Madina annabi ne kira shi? Kai jahili, kai jahili, kai jahili. Wannan magana naka ba ta da alaka da ilimi na kusa ko ta nesa. Zuwanka Madina, ka je aikin haji, ka je aikin haji ko ka je Madina bayan ka je kai umra, wallahi tallahi ba annabi ne kira ka ba. Wannan Allah ne, aikin Allah ne, shi shi kaɗansa. Aikin Allah ne, aikin Allah ne. To amma mu a addinin musulunci babu inda annabi ya gaya mana idan mutum ya tafi aikin haji shi ya kira shi, lokacin annabi na raye ko kuma ya bayan rasuwarsa, babu wannan. Abubakar har ya zo ya yi faɗa da ‘yan ridda, ya dawo da su kan turban musulunci, bai taɓa ce duk wanda ya zo Madina annabi ne ya kira shi ba. Mutum nawa suka zo suka yi barna a garin Madina? Yanzu barin gaya maka wani abu ka ji, jahilin malamai, malamin jahilai. Ka ce duk wanda ya zo Madina annabi ne ya kira shi.
Ai ka taba ba da labarin Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wanda ya zo ya gurbata addinin musulunci, jagoran 'yan Shi'a kakansu. Abdullahi ibn Saba al-Yahudi shine ya shigo garin Madina har gidan wa da ashabul gauga'i wal arajif, 'yan ta'adda, 'yan tawaye suka zo Madina suka kashe wane? Usman bin Affan. Yanzu zuwan ashabul gauga'i wal arajif garin Madina suka zo suka kashe Usman, kai jahilin malamai, malamin jahilai, wai shin annabi ne ya kira su suka zo? Annabi ne ya kira su suka zo? Kai jahili, kai jahili, kai jahili, ka koma ka je kai karatu, ka koma ka je kai karatu. Wallahi wannan maganan ba ta da alaka da kamshin ilimi ta kusa ko ta nesa. Usman radiyallahu anhu an kashe shi a ina? A Madina. Usman an kashe shi a Madina. Waɗanda suka shigo suka kashe shi nan ashabul gauga'i wal arajif ne, mutanen banza ne, kakanin 'yan Shi'a ne a yau. Su suka zo suka kashe shi har cikin gidansa, kuma a Madina abin ya faru. So yanzu jahilin malamai, malamin jahilai, ka fito ka zo ka gaya mana Abdullahi bin Saba al-Yahudi da ya shigo Madina ya kashe ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidin, ka ce annabi ne kira shi. Ka faɗa in baka da hankali. Saboda haka zuwan ka Madina ko zuwan ka Makka bayi da alaka da wato ainihin kiran annabi. Wallahi ba annabi ne kira ka ba. In ka je aikin haji, Allah ne baka dama. Yawa, zuwa haji liman istata ilaihi sabila ne, wanda ya samu ikon hanyar tafiya Allah ya bashi dama zai je. Amma zuwan ka Madina, wallahi annabi bai kira ka ba, dan baya cikin hakkinsa. In ka je kai mai kyau, ya rage naka. In ka je ka kai mene, kai mara kyau, ya rage naka, naka je ka tada Allah. Amma zuwan ka ba shi da alaka da annabi ya kira ka. Wannan maganan jahilci ne. Bari ka ji na biyu. Na san kana cikin mutanen da suke girmama Umar radiyallahu anhu. Abu Lulu Atal Majusi shi ya shigo cikin garin Madina. Umar radiyallahu anhu yana sallah, ya zo ya soke shi da wuƙa har ya rasu. Yanzu kana so ka gaya mana kenan, jahilin malamai, malamin jahilai, Abu Lulu Atal Majusi al-Yahudi da ya shigo Madina ya zo ya yi mene? Ya zo ya kashe Umar, shi ma annabi ne ya kira shi? A ka faɗa mana, jahilin malamai, malamin jahilai. Yanzu Abu Lulu Atal Majusi da ya shigo Madina ya zo ya kashe wa? Ya kashe Umar. Yanzu shi ma annabi ne ya kira shi ya zo Madina? Kuma annabi sai ya kira shi ya zo ya kashe Umar din? Kai jahili, kai jahili, kai jahili, kai jahilin malamai, kai jahilin malamai, jahilin malamai, malamin jahilai. A addinin musulunci mu annabi baya kiran wani ya zo Madina. Amma addinin ɗariƙa, wannan addinin ku hala ba mamaki haka ne ku, dan addinin ku daban, addinin musulunci daban. Yawa, addinin ku daban, addinin musulunci daban. Ka ce duk wanda aka kira shi, duk wanda ya je Madina annabi ne ya kira shi. Kai malam, ana jahilci malam, ana jahilci, ana jahilci. Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Allah ya masa rahama. Akwai sarkin da aka turo, gwamnan da aka turo, yazo suka samu matsala da Imamu Malik, har ya zane Imamu Malik. Saboda shi menene? Saboda fasiki ne, an kawo shi a matsayin gwamna. Imamu Malik ya ce ba za mu masa mubaya ba, mutumin banza ne. Aka samu matsala, aka hada shi rigima da Imamu Malik, ya zo ya kama Imamu Malik a Madina, yasa aka zane wani, aka zane Imamu Malik. So yanzu shi wannan gwamnan da ya zo ya zamo fasiki har ya hukunta Imamu Malik a ina? A Madina. Shi ma annabi ne kira shi ya zo wajen ku? A wai jahilin malamai, malamin jahilai, cikin three idiot na jihar Bauchi, mutum uku, banzaye uku na jihar Bauchi, jahilai da sunan malanta. Da Allah ku faɗa, dan Allah ka fito ka faɗa mana, Imamu Malik da wannan fasikin gwamnan ya dinga dukansa har ta kai ma Imamu Malik ya baya iya ɗaura hannunsa idan ya zo sallah. Shi ma wannan gwamnan da ya zo Madina, shin annabi ne kira shi? Aka faɗa, annabi ne kira shi?
Ya annabi ne ya kira shi, sai ka faɗa ai muji. Ka faɗa muji. Allah na maganan bai da alaka da ilimi mala. Wallahi magana ne tsagwaran jahilci fitowar rana. Wallahi mala. Kamshin ilimi da kamshin inda ilimi ya taka, wallahi wannan maganan bai je ba. Jahili ne kawai ya daura rawani ya zauna an kunna masa kyamara yana ta bayani wa jahilai. Ya ɗauko hakkin da Allah shi kadai yake yi ya ba ma wani, ya ba manzon Allah. Jahili kawai. To kaga irin wayannan tarkacen suna nan a cikin addinin musulunci, ba abin da suke masa banda barna. Su ɗauki hakkin Allah su ba wa manzon Allah, su ɗauki manzon Allah su mai da shi Allah, su mai da shi Allah. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Jahili kawai. Saboda haka wallahi wannan maganan tsagwaran jahilci ce, ba ta da alaka da ilimi. Saboda jahilin malamai, malamin jahilai na jihar Bauchi, wannan maganan naka daga aljihunka ta fito, ba ta da alaka da karatu, ba ta jin kamshin ilimi. Kai inda ma ilimi ya taka wala ba ta je ba. Yawa. Saboda haka duk wanda ka gan shi a Madina, duk wanda ka gan shi a Madina, duk wanda ka gan shi a Madina, shi ya kai kansa. Yawa, shi ya kai kansa. In ya aikata mai kyau ya rage nashi, idan bai aikata mai kyau ba ya je zai tare da Allah nan ma. Amma ka ce wai duk wanda ya je Madina, duk wanda ya je Madina wai annabi ne ya kira shi, ƙarya kake yi. Ƙarya kake wa annabi, baya cikin hakkin annabi ya kira ka, baya ciki. Na'am, baya ciki. Ya barin gani. Sadaka baya cikin hakkin annabi ya kira ka. Yana tafiya, yana tafiya. Na inda yana tafiya ma bai ka taba shi ba. Okay, don ne wada. Na'am, in dai na tafi, in dai wato ainihin mutum ka gan shi a ina, a Madina, baya cikin hakkin annabi ya ce shi ya kira shi. Yawa, baya ciki. Nan kenan. Saboda haka jahilin malamai, malamin jahilai ya sake zama, ya sake zama, kuma koma makaranta. Shiganka Madina bai da alaka da wani, da kiran annabi. Bai da alaka da kiran annabi. Ka ce duk wanda aka gan shi a Madina annabi ne ya kira shi. Kai, wato malam, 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 Allah ka raba mu da jahilci, Allah ka raba mu da jahilci malam. Akwai mutane munafukai kala-kala, iri-iri da suka yi ta zuwa Madina don su bata mene, don su bata musulunci a tarihin musulunci. Amma kaga da yake jahilin malamai na basu dan kwakwalwansa tana da matsala, bai iya hanga ba, bai hanga ba. Kawai shedan ya masa wahayi, aikace ka ce duk wanda aka gan shi a Madina annabi ne ya kira shi. Bai san wai a hakan wai shi fa yana nema wa annabi daraja ne. Kaji wawa. Ah, to sai a ce akwai mutanen banza, akwai mazinata, za su iya tafiya can su je su yi zinan su ba tare da wani ya sani ba. Amma dai su sani in sun yi zina a mene, a haramaini sharifaini, ni yanzu na ma idan kai Allah madaukakin sarki na rubuta maka laifi, niyya kawai. Kazalika idan ka je Madina ka je kai zina, Allah madaukakin sarki zai rubuta maka laifi. To ina mazinatan da suke tafiya su je suna zinan su a can? Su ma duk annabi ne kira su? Jahili kawai. Ha, wai a haka wai zaka nema wa annabi daraja ne da wannan magana? Wallahi tallahi annabi yafi ƙarfin wannan. Banda ƙarya kan nema wa annabi daraja, ba a ƙarya, ba a ƙarya. Yawa. Saboda haka wannan magana jahilci ne, jahilci ne malam. Ba ta da kai, ba ta da baya. Yawa, magana ne irin na jahilai da ta fito daga bakin jahilai. Shine magana na biyu da ya faɗa, duk da addininsu na ɗariƙa ne. Ya ce wai akwai wani ko numfashi ne wai na fahat, na fahat ne da yake yawo kaman iska a cikin garin Madina. In ka je ka samu wannan iskan, Allah zai dinga maka wai kashafi ne ko menene. Wannan magana ne na jahilci nasu na ɗariƙa. Sai ce amma wai ba aya ba hadisi, amma su sun yi imani da shi. To tunda kace ba aya ba hadisi, to mun bar ma abinka. To ai mu abin da muka sani shine Allah ya gaya mana yayin da kai magana ba mu yadda ba, baka yadda ba. Me Allah ya ce? Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kai ne ka faɗi magana kace akwai nafahat na iska da ke yawo a cikin garin Madina.
Idan mutum ya je zai samu dai aka masa kashafi ko na abu ya masa tajalli, zai samu kansa a ciki, zai samu alheri, zai yi wane da wane ne. Sai ka ce ba aya ba hadisi, to mu kuma ba mu yadda ba. Kai kuma baka yadda ba, mu yadda ba. To yanzu menene mafita? Farudduhu ila Allah war rasul. Sai mu buɗe Qur'ani mu ga akwai magana, sai mu buɗe hadisi sai mu ga akwai magana. Sai ka ce wannan maganan ba aya ba hadisi, kai kawai ka faɗa ne. A to shikenan, to ai kai baka kai ka faɗa ba addinin musulunci, jahilin malamai. Kuma nan ne aka zo magaryan tikewa. Kai ba kowa ba ne, baka kai ka faɗa ba addinin musulunci. Sai dai Qur'ani ya faɗa mana mu ɗauka, tunda magana ake na addini. Sai dai hadisi ya gaya mana mu ɗauka. Rawani ne kawai ka ɗaura na jahilci, shine kawai. Amma kai baka kai ka gaya mana addinin musulunci mu yadda ba, kai baka kai ba, baka kai ba kai. Yawa, wannan shine. Sadaka wannan maganan ma tunda ka ce ba aya ba hadisi, shikenan, ba za mu bata wa kanmu lokaci akan yi mata raddi ba. Mu muna yin raddi ne wa abin da yake da dogaro cikin mene? Qur'ani da hadisi, ko aka jingina shi da Annabi mu aka masa ƙarya. To amma ka ce ba aya ba hadisi, to ai case close, shikenan. Mu kuma annabi, mu kuma Allah ya gaya mana farudduhu ila Allahi war rasul, kuma yar zuwa ga ilallahi Qur'ani war rasul da hadisi. To ka ce babu su a cikin magananka, ba aya ba hadisi, daga aljihunka ne ya fito, kai ka zauna, kai ka shirya, kai kake so ka daura mutane akai. To kai waye kai? Waye kai? Kai ba kowa ba ne. Yawa, just zero ne kai behind decimal point, ba kowa ba ne kai. Yawa, kai ba kowa ba ne. Yawa, dan an maka rawanin tsiya kana tallan dariƙa baya gwada kai wani abu ne a cikin addini. Yawa, saboda haka mu ba za mu ɗauki maganan ka ba. To amma ka ba mu sauƙi, ka ba mu lafiya, ka saba mana lafiya, ka gama mana aiki, ka yi rawanka, ka kuma mene, ka yi kiɗanka, ka faɗi laifin, ka kuma share shi. Ka san idan baka yi hatara ba, yaron yana da hatsari, munafuki ne. Ya san yadda yake yi ya mulmulo magana irin mai gidansu na Abuja. Idan ya tashi mulmulo magana, yana cikin magana ne ana lallabinka, ana cusa maka shegiyar akida ta kafirci. Eh, shegiyar akida ta kafirci. Yasa na yi mamakin wasu rubabbun malamai a ƙasar nan, wai sun fito suna magana, suna wanke, suna talle ma wani professor wai ya gina mene, wani professor yan bid'a wai ya gina university. Saboda tunda ya gina university, suna masa addu'a akan aikin da yayi. To kuna masa addu'a akan aikin da yayi ala sabili maza? Ala sabili maza? A aqidan Ahlus sunna wal jamaa ba yaban malami dan bid'a mai yada bid'a, ba yaban sa. Sannan ya saba wa aqidan Ahlus sunna, ya saba wa sunna. Ko me yayi ba a yaban sa. Wannan ba aqidar mu ba ne. Yawa, wan ka saba wa manhaji ko kai waye sai mun ga maka. Wannan shine. Ko Najeriya ya cika da university, wannan matsalarsa ce, ba ruwanmu da shi, ko ba za mu kai 'ya'yanmu ba. Shine. Yawa. Amma saboda rashin hangen nesa irin na wasu, wai suna ganin wai a hakan wani aikin alheri yayi, wai ya gina university na mene, na mata. To idan ya gina university na mata, ai wata farfaganda ne na yada addinin ɗariƙa a yayin da ta tashi mutuwa, ba ku sani ba. ‘Yarka za ka ɗauke ta ka kai ta university karatu, a sa mata aƙidan ɗariƙa, a sa mata ɗariƙan bautan Tijjani, a sa mata ɗariƙan bautan Inyasi. Kai kuma kana gadaran ai mace ce za ta je ta yi karatu ta dawo. To wane ne kashin gadon bayan al'umma? Wace ce wacce take aiho yaran? Ba mace ba ne? Ta je ta ɗauki aƙidan Inyasi Allah ne ta dawo. Kai baka da aƙidan, amma ta haifi yaron da iliminta ta cusa masa irin wannan aƙidan da ta kwaso a wancan university. Saboda haka yaƙi ne da ƙwaƙwalwa, yaƙanku ne bi ɗariƙin gairu mubashir. Ƙoƙari ne na dawo da aƙidan Tijjaniya cikin al'umma bayan tana mutuwa ta hanyar wannan university ɗin, in baka sani ba. Da yake kai mai ƙarancin tunani ne, mai ƙarancin hangen nesa ne, shi yasa ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba. Yawa. Saboda haka asalin amfani da ƙwaƙwalwa ne da aka tashi yin university sai aka yi zallan na mata. Saboda mene? Matan su ne makomarku a gobe, su za su haifi 'ya'yanku, To duk an maida su 'yan ɗariƙa, suna da aƙidan abin ta hanyar ilimi da munafurci a ɓoye da taƙiya. Ka zo ka aure ta, ka kawo ta gidanka, kai kana ahlus sunna, ita kuma 'yan ɗariƙa ce, saboda can makarantar ta yi ta kwaso shi a ilmance. An sa mata shubuhohi na bautan annabi, na bautan Inyasi, na bautan Shehu Tijjani. To a irin haka za zuwa ta haifa maka yaya irin haka. Shine ba wani abu ba. To amma kaga da yake malamanmu ba sa tsayawa hankalinsu ya nutsu waje guda, su harba tunaninsu da tsoron Allah, kwaɗayi ya riga ya mamaye zuciyarsu, ba sa iya gane mene fari da baki. Har a samu wani malami ya fito yana yaban sa kan wannan abu. Me yayi? Me yayi? Me yayi? Saboda wannan abun, ka kiyayi mika yarka gaban wa? Universities na yan bid'a. Ka kiyayi kanka. Kiyayi kanka kai ƴaƴanka university bid'a. Ka kiyayi kanka. Ai akwai universities da yawa wanda ba na yan bid'an ba. Iyaka magana ɗaya nake ayyadawa, ƙalubale ga ahlus sunna. Kwaram da ci da addini ita kaɗai suka saka a gaba. Yawa, ta kai ma matakin yau ƙungiyoyin biyun nan dukkaninsu zuwa yanzu babu wata take da university mai zaman kanta. Har yanzu an ci da addinin, an ci da addinin, gashi mutum ɗaya cikin ɗariƙa gashi yayi injazin university guda. Yawa, duk miliyoyin kuɗi da ƙungiya take tara na kuɗin fatu, zuwa yanzu bai sa ta mene ba, ta haɗa university ba. Duk miliyoyin kuɗi da take tarawa a wajen mene, a wajen wa'azi na ƙasa da na jiha da na local government, bai sa ta university ba har yanzu. Duk sanarwa da aka yi kowa ya saka 1000, zuwa yanzu ba buɗe university ba. To ga mutum ɗaya tak cikin malaman ɗariƙa ya buɗe. Wannan ba ci baya ba ne, ba abun kunya ba ne wannan. Abun kunya ne. Abun kunya ne. Saboda haka ƙalubale ne zuwa ga wayannan ƙungiyoyin guda biyu. Ƙungiyoyi guda biyu masu ƙarfi, Jos da Kaduna, zuwa yanzu bai kamata a kai 2027 ba fara karatu a university sun ku ba duka. Ya kamata ƙungiyan Izala ta Jos a ce university ta an buɗe ta. Ya kamata ƙungiyan Izala na ina, na Kaduna ce yanzu university su an buɗe. Amma abun kunya ne a ce mutum ɗaya tak ya tashi ya mene, yayi injazin university a matsayinsa na mene, na jagoran yan bid'a ko kuma jagororin sunna, zuwa yanzu shiru. Yawa, har mutane sun fara tunanin an yaudare su ne, an ci amanan su ne, an karɓi kuɗin su ne, na aka kai kuɗin. To a buɗe, a buɗe, yawa, a buɗe. Ai akwai asusun da ya kai ma a ce an yi wasu ginin, an fara wasu kwasa-kwasan. Yawa, akwai universities da yawa a ƙasan nan, ka je kudu ka je ka gani. Yawa, ba su da filin da ɓangarori biyun nan da suke cira su university suke da shi duka. Saboda haka kawai a buɗe. Daman da kuka samu, ai gwamnatin tana yi da ku, to ku yi amfani da daman ku yi mene, ku yi abin da ya dace. Amma kana shiga 2027 a ce har yanzu ahlus sunna ba su da mene, ba su da wani abin da za su mene, za su gwada shi a matsayin university ne a wajensu na kare mene, na kare kai. Wala an yi abin kunya, an yi haka, an yi abin kunya. Allah ya sawake. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Malam ya ce al-hudud kaffarat. Idan aka yanke ma mutum hukunci yana zama kaffara a kansa. Wal musirru tahta al-mashi'a, wanda ya ci gaba da gudana akan laifi to lamarin sa na wajen Allah. Qala, malam ya ce wa mallakiyahu wa qad uqima alaihi hadda dhalika adh-dhanbi fi dunya. Duk wanda ya hadu da Allah an tsayar masa da haddi akan zunubin da ya a nan duniya. Yayi sata an yanke hannunsa, ko yayi sata bai kai yanke hannu ba an zane shi an bashi, fa huwa kaffaratuhu, to wannan hukuncin da aka masa ya zama mi kafara a gare shi. Amma ba inda aka ce dan mutum yayi sata ka sata ya ka kona shi ka kashe shi, ba inda aka faɗi wannan. Kama jaa fil khabar an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo wato ainihin a labarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya ce wa mallakiyahu musirran ghaira ta'ibin, wa mallakiyahu musirran ghaira ta'ibin min adh-dhunub allati istawjaba biha al-uquba fa amruhu ila Allah. Duk wanda ya hadu da Allah Wato ainihin yana mai gudanar da zunubi kuma bai tuba ba daga zunubinsa, wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ukuba akai, to fa amruhu ila Allah, lamarin sa na wajen Allah. In sha'a adabahu, in Allah ya so ya azabtar da shi, wa in sha'a ghafara lahu, in Allah ya so ya gafarta masa. Wa man laqiyahu huwa kafirun, duk wanda ya hadu da Allah yana kafiri, azabahu, to Allah zai azabtar da shi. Walam yaghfir lahu, Allah ba zai gafarta masa ba. Saboda haka ba za ka ga kafiri na kafirci ka ce a'a, ai idan ya mutu za a ce Allah ya gafarta masa ba. Duk wanda ya mutu yana kafiri wuta zai je. Amma idan mutum ya mutu yana zunubi fa, lamarin sa na wajen Allah. An gane wannan? Wannan kenan. Ash-sharh, Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ya ce wa man laqiyahu wa qad uqima alayhi hadd dhalika dhanb fi dunya, duk wanda ya hadu da Allah an tsayar masa da haddi na zunubin da ya a duniya, fa huwa kafaratu, to wannan ya zama kafara a gare shi. Idan mutum ya zina bai taba aure ba, aka yanke masa hukuncin bulala nawa? 100, to shikenan, wannan ya zama mene? Kafara a gare shi. Duk wanda yayi kasafi ma wani aka masa bulala 80, to shikenan, Allah ba zai sake a sashi kuma a wuta bayan wannan ba. Wanda yayi sata aka yanke hannunsa, ba za a sake azabtar da shi ba. An gane wannan? Duk waɗannan hukunce-hukuncen idan an yi ma mutum a duniya shikenan sun zama kankara na zunubinsa a lahira. In ya taba aure aka jefe shi, shikenan ya zama mene? Wankan zunubi a gare shi. Kama ja fi khabarin rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama yadda ya zo a labarin da manzo Allah ya bayar, ya'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana fi ta'ifatin min ashabi, manzo Allah yana cikin wani sashi na sahabbansa. Fa qala, sai ce ala tubayi'uni, ya ce ba za ku mun mubaya'a ba? Aw qala, sai ce bayi'uni, ya ce ku mun mubaya'a ala alla tushriku billahi shay'a, akan cewa kada ku yi shirka wa Allah da komi, wala tasriqu, kada ku yi sata, wala taznu, kada ku yi zina, wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ƴaƴanku, wala ta'tu bi buhtanin baina aydikum, kada ku kirkiri ƙarya ku zo da shi gaba gare ku, wa arjulakum, wato kuma kada ku yi ƙarya wa kaunanku, wala ta'suni fil ma'ruf, manzo Allah ya ce kada ku saba min amene, wato ainihin akan abin da yake ne ya kamata. Ya'ani bai'atun nisa, malam ya ce ana nufin cewa lokacin da mata ne suka zo kai mubaya'a wa annabi, kalu suka ce baya anaka ala zalik, mun maka mubaya akan haka. Kala sai manzo Allah ce faman wafa minkum zalika, duk wanda ya cika wannan alƙawari a cikin ku, fa ajruhu ala Allah, to ladan sa na wajen Allah. Wa man asaba shay'an min dalika, duk wanda ya aikata wani abu sabanin haka, fa uqiba bihi fi dunya, sai aka masa uquba a duniya, fa huwa kaffaratuhu, wannan ya zama kafara da kankaran zunubi a gare shi. Wa man asaba min dalika shay'an, duk wanda wani abu ya same shi na wannan, fa satarahu Allahu alaihi, sai Allah ya rufa masa asiri ba wanda ya gan shi. Amruhu ila Allah, al'amarin sa na wajen Allah. In sha'a afa anhu, in Allah ya so zai gafarta masa, wa in sha'a aqabahu, idan Allah ya so zai azabtar da shi. Mahallu shahidi shine duk zunubin da mutum ya in an masa hukunci a nan, to Allah madaukakin sarki ba zai sake hukunta shi a lahira ba. Idan kuma ba a masa hukunci ba sai ya tuba zuwa ga Allah, to lamarin sa na wajen Allah. Fal'asi tahta mashi'atillahi kama qala, shi mai saban Allah yana ƙarƙashin mashi'an Allah ne, kamar yadda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa an masa shirka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba. Saboda haka wa fi hadha, a ƙarƙashin wannan, idza mata al'asi, idan mai aikata zunubi ya tuba, fa huwa tahta mashi'atillahi, idan mai aikata zunubi ya mutu, fa huwa tahta mashi'atillah, to yana ƙarƙashin hanyar Allah ne. In sha'a afa anhu, in Allah ya so ya yafe masa, wa in sha'a aqabahu, in Allah ya so ya masa uquba. Fa huwa al-ghafurur rahimul halim, Allah shine al-ghafuru mai gafara, ar-rahimu mai rahama, al-halimu mai haƙuri. Hatta innal abda la ya'ti bi amsalil jibali min az-zunubi, ana iya samun bawa ya zo da misalin dutse na zunubi, fa ya'fu Allah anhu, sai Allah ya yafe masa. Sahibu sijilati alladhi, mutum zai iya zuwa da wato ainihin kundi kundi na wato ainihin zunubi. Ja'a bi 99 sijilan, ya zo da kundi guda 99 na laifi, kamar mutumin da ya kashe mutum 99 ɗin nan. Kullum minha maddal basar, kowane laifi in aka ce ka daga idanunka ka gani ne ya wuce ganinka. To amma waja'a bi kalimati la ilaha illallah, amma mutum sai ya zo a bakinsa akwai kalmar la ilaha illallah, to fa afa Allahu anhu, Allah na iya yafe masa kan wannan saboda la ilaha illallah sa. Saboda haka shi Allah la mu'aqqiba li hukmihi, in ya hukunci ba wanda ya isa ya mayar. Baka isa dan Allah ya sa shi aljanna ka ce dan me yasa ba. Ka tuna da mumisat ɗin nan, mata karuwan nan, Makare ta ba da ruwa, Allah ya kai ta aljanna. Kaga baka yi saka ce karuwa ne, ya Allah, ya za ka kai ta aljanna ba, ina ruwanka? La mu'aqqiba li hukmihi. Amma kuma wannan ba zai sa ka doge ka ce a to ai shikenan, tunda karuwa ta je aljanna ma, ai mu muna zuwa sallah biyar, da haka ba za a bar shan wiwi ba, ba za a bar shan ƙwaya ba, ba za a daina sata ba, ba za a daina saman banza ba, ba za a daina raina iyaye ba. To za ka je ka haɗu da Allah. Dole ne dukkanin wa'annan laifin ka yi nesa da su: sata, ƙarya, cin amana, shaye-shaye, sai da kayan shaye-shaye, sayan kayan sata, tallan karuwanci wa matan aure, yawo, fitar da matan aure kina sa su yawo a cikin anguwa, sanya kiɗa a cikin anguwa, sa DJ a cikin anguwa, tallan karuwanci wa matan aure, dukka wannan. Kada ki ce a to ai ga wata karuwa ta je aljanna saboda ta ba wa kare ruwa. To ke idan Allah ya so ba zai kai ki aljannan ba, sai ya nitsa ki a wuta. Kai idan Allah ya so a mashi'arsa, in bai kai ka aljanna ba ka shiga wuta ba. Saboda haka ba a makalewa da wannan laifin a ce ai inna Allaha ghafurur rahim ne. Eh, Allahu ghafurur rahim ne, kuma shadidul iqabi ne sosai. Allah ghafurur rahimun ne, yana gafara, yana rahama, kuma shadidul iqab ne, mai yawan kamo ne. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka almuwahhidu alladhi yalqa Allah ghayru mushrikin fi nihayati lahu al-ghufran wal ikhraj minan nar. Almuwahhid, wanda yake tsarkake Allah, alladhi yalqa Allah, wanda yake haɗuwa, wanda ya hadu da Allah, ghayru mushrikin fi nihaya, baya shirka wa Allah a ƙarshe na rayuwarsa, lahul ghufran, Allah na iya gafarta masa, wal ikhraj minan nar, in kuma Allah ya sa shi a wuta ne, to yana iya cire shi daga baya saboda bai shirka ba. Amma wanda ya mutu yana shirka fa, wanda ya mutu yana kiran Shehu Inyasi wanda a matsayin Allah, wanda ya mutu yana ganin Shehu Tijjani a matsayin Allah, shi wannan in ya shiga wuta ba fita, ba fita. Amma duk wanda ya mutu yana zina baya shirka, to Allah zai sha shi a wuta ya cire shi. Wanda ya mutu yana sata baya shirka, zai shiga wuta zai fita. To amma ka ji tsoron wuta. Wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Manzo Allah ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tam. Ku tsoraci wuta, ku tserato kanku daga wuta, ku kyamato kanku daga wuta yalla da tsagin dabino idan kuna da shi akan Allah ya tseratar da ku daga sharrin wuta, ku bayar, ku yi addu'a. Saboda wutan nan da kake ji ta wuce tunaninka. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Tun lokacin da jikin ya ƙone, ya yamutse, ya wato ainihin aka kwararraba ka, aka yamutsa ka da wutan nan, to Allah sai canja wani jikin zunubi, wani azaban ya dawo sabo. Allah ya kiyaye. Saboda kuma kar ka zata lissafin lahira ina nan duniya ne. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗaya a nan, kwana ɗaya na lahira shine shekara 1000 na nan. To kaga idan mutum zai kwana ɗaya a wuta, ai aiki ya same shi. Allah ya sauke. Allah ka kare mu daga sharrin wuta. Allahumma inna na'uzu bika minan nar. Allahumma inna na'uzu bika minan nar. Allahumma inna na'uzu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata alfirdaus. Saboda haka malai ya ce wa mallaki huwa kafirun. Duk wanda ya haɗu da Allah yana kafiri, bai yi musulunci ba, ya haɗu da Allah yana krista, ya haɗu da Allah yana mene, yana arne, ya haɗu da Allah yana mushriki, yana bayahude, azabahu wa lam yaghfir lahu. Allah zai azabtar da shi, ba zai gafarta masa ba. Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafartawa idan an masa shirka. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta cewa cikin abin da yaso. Innahu man yushrik billah, lalle duk wanda ya shirka wa Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, ba kuma masa shine wuta. Saboda haka duk wanda yake so ya je aljanna ya musulunci. Kafiri baya shiga aljanna. Ba za ka mutu kana krista ka je aljanna ba, ba za ka mutu kana bayahude mushriki ka je aljanna ba, ba za ka mutu kana mene, kana wato ainihin kafiri, kafiri ka je aljanna ba, ba za ka mutu kamar yadda kana basayi ba musulmi ba ka je aljanna ba, za ka mutu kana bahaushe ba musulmi ba ka je aljanna. Ba za ka mutu kana Inyamuri ba musulmi ba ka je aljanna. Ba za ka mutu kana Bayarbe ba musulmi ba ka je aljanna. Duk wanda ya mutu shi ba musulmi ba ne, Allah ba ruwan shi da kabilarka, ba ruwan shi da kuma halittanka. Yawa, a'a, idan yau Inyamuri ya musulunta, yayi riko da musulunci, zai je aljanna da ikon Allah. Idan yau Bahaushe Bafulatani ya zama mutumin banza, yake kidnapping, yana kama mutane, zai mutu ya je wuta. Ina fata an gane. Ko Usman bin Fodiyo ne ya aife ka, bari ka ji, in baka yi musulunci da kyau ba, wuta zaka je. Ko kai jikan annabi ne, baka yi musulunci yadda ya dace ba, wuta zaka je. Ko kai jikan Inyas ne, baka yi addinin musulunci ba, wuta zaka je. Kai, ko kai Inyas din ne ma, in baka yi addinin musulunci yadda annabi yayi ba, wuta zaka je. Wannan shine. Saboda haka musulunci ba ruwanta da wani maganar dangantaka. Duk wanda aikinsa bai tseratar da shi ba, to nasabarsa ba za ta kai shi inda ya kamata ya je ba. Ina ba ta an gane. Shi yasa manzo Allah ya gargaɗi a yayin da ya hau dutsen Saba, ya ce ya sabaha. Kafiran Qurayshawa suka taru, da suka taru ya ce musu, idan na baku labarin ga wasu mayaka suna zuwa ta bayan mu, za ku yadda? Suka ce za mu yadda, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Yace to ina muku nasiha, ina kiran ku da ku zo zuwa ga addinin musulunci. Ni mai gargaɗi ne gaba gare ku, akwai azaba mai girma. Ku zo ku bi Allah. Ya sake ya kuma faɗa wa Nana Fatima, ya ce ya Fatima ta binti Muhammadin, salini ma shi'iti min mali, fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ki tambaye ni abin da kike so na dukiya na, bazan iya wadatar da ke komai ba gaban Allah. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a. Yawa, wala yusalu hamimun hamima. Ranar tashin alkiyama kenan. Yawa, so saboda haka ya ce ki tambaye ni abin da kike so na dukiya na, bazan iya wadatar da ke komai gaban Allah ba. Kenan wannan yake tabbatar da cewa kabila, ba wata kabila da za ce wannan kabilan wuta za ta je kai tsaye. Idan Bayahude ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, aljanna zai je. Idan Biram ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, zai je aljanna. Idan Bahaushe ya kiya musulunta, wuta zai je. Idan ya musulunta ya kiya kyautata musuluncinsa, wuta zai je. Idan Bafulatani bai musulunta ba, wuta zai je. Ba wata kabila wacce da ce wannan kabilan ita idan ta mutu aljanna za ta je. Idan Kanuri ya musulunta, ya musulunci da kyau, zai je aljanna. In ya kiyaye musulunci, matsayinsa na Kanuri, ba zai je ina ba? Ba zai je aljanna ba, wuta zai je. Bare bari in yayi musulunci zai je aljanna, in bai yi ba wuta zai je. Yawa, duk wanda ka gani a nan duniyan, baki ne kai, fari ne kai, ja ne kai, wane ne kai, kana da alaka da annabi, baka da alaka da annabi, dan Makka ne kai, dan Madina ne kai, dan ina ne kai, ko dan ina ne kai, dan America ne kai, dan Rasha ne kai, ko dan ina ne kai, idan kai musulunci, ka kyautata musuluncin ka, da ka je aljanna da ikon Allah. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Idan ka ki kai musulunci, ka kyautata musuluncin ka, wuta da ka je. Ko kai waye, wuta da ka je. Yawa, da Allah maɗaukakin sarki yana sa dangantaka ta tseratar da mutum, da baban Annabi Ibrahim ya je aljanna, amma wuta zai je. Da taimako da agaji wa annabi da musulunci zai sa ka je aljanna baka musulunta ba, da Abu Talib da ya je ina? Da ya je aljanna, amma wuta zai je. To haka abin yake. Da alaka tana sa mutum ya je aljanna, da wani? Da Abu Lahabi da na ina? Da na aljanna, ma wuta zai je. Ga aya nan a kansa. Saboda haka duk wanda bai yi musulunci ba, wuta zai je. Annabi Nuh, da dangantaka tana sa je aljanna, da matarsa tana ina? Tana aljanna, da ɗansa ma yana aljanna, amma duk suna wuta. Sai da Allah ma ya masa gargaɗi, ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Da ya ce inna bani min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce masa innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, fala tas'alni ma laysa laka bi'ilm, inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Haka Allah ya gaya masa a suratul Hud. Saboda haka kenan ashe duk wanda ka gani ya je aljanna, to babu shakka aikinsa da rahaman Allah ya kai shi aljanna. Aikinsa da rahaman Allah ya kai shi aljanna. Allah madaukakin sarki ka ba mu aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata Wa nastajiruka minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma taqarraba ilayha min qawlin aw amalin, wa na'udhu bika minan nari wa ma taqarraba ilayha min qawlin aw amalin. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Idan muka zo za mu tashi shar'iyyatu iqamatil hudud. Insha Allah ta'ala sati na gaba, Allah madaukakin sarki ya samu cikin rayayyu. Akwai mai tambaya? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. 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 Mutum ya ɗauki karatu ba? Tambayan da malam yake shine ce jin wa'azi a waya ya ishi mutum hujja ya ce ba sai ya je wajen wato ainihin malamai ya ɗauki karatu ba? A'a, jin wa'azi a waya ƙarin fa'ida ne, ƙarin fa'ida ne. Amma ya zama akwai malami da kake zuwa cur da cur kake ajiye littafi a gabansa kake ɗaukan karatu. An gane? Shi na waya zai ƙara maka fa'ida ne. Sai dai idan kana da tunani kana so ka ƙara ilimi, to ana karatun waya sai ka sayi littafi. Sai ka zo ka saka malamin na yi kana bi a littafi daga kan gadonka kana ji. To amma wannan shi kaɗai bai ishi ka ce shikenan ka sallami makaranta ba. Za ka nemi makaranta, za ka nemi malami a anguwanku da ahalarinka ka dinga zuwa. Shi kuma littafin hadisi da ake na arba'in Nawawi, wani malami na yi sai ka kunna a YouTube sai ka sayi littafin arba'in Nawawi din. Ya karanta hadisai 10, hadisai 5 kana bi, kaga naka karu. Kana zuwa wajen karatu kuma kana karuwa a waya. To haka ake yi. Amma ba wai ka koma ka je ka naɗa littattafanka duk ka ajiye. Ka daina zuwa masallaci ɗaukan karatu. Ka daina zuwa wajen malamai ɗaukan karatu, sai dai ka kunna waya a ɗaki sai ka buɗe littafi kana ji. Wannan bai ba, ko kuma ba ma littafi ba, don da yawa daga cikin mutanen ma ba sa sayan littafi. Sai dai kawai dinga kunnawa yana aiki yana jin an yi magana ce ai shi ma kullun na jin wa'azi. Eh, kana jin wa'azi yana da kyau, fa'ida mai kyau, kana fa'idantuwa, amma ƙara da tafiya wajen malamai kana ɗaukan karatu. Koyi haɗa baki, koyi karatun Qur'ani, sa littafi gaban malamai ka karanta. Wannan shine ƙa'ida na ilimi tabbatacce. Saboda haka jin karatu a waya fa'ida yake ƙarawa, ba malami zai mai da kai ba. Ina fata an gane. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Na'am. So ina ga sai mu dakata haka ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya.